Wasu matasa ne guda uku suna tafiya yayin da za su je masallaci. Suna sauri, kowa yana ta sauri. Suna ta fira a tsakaninsu yayin da wani daga cikinsu ya hangi wani ɗan ƙaramin leda baƙa a kusa da wata bishiya a ajiye. Yayin da wata kyakkyawar yarinya take a zaune a gurin, tana kalle-kalle. Kai da kaga yarinyar ka ganta ta haɗu, za ku iya kiranta da Madu saboda kyanta. Sai sauri suke suna tafiya suna raha, yayin da ɗaya daga cikinsu ya kalli ƙyalla ido ya kalli wannan kyakkyawar yarinyar da kuma ledar da take a gabanta a ajiye. Baƙar leda ce wanda ba a san menene a cikin wannan leda ba. Ɗaya daga cikinsu sai ya ce, "Kalli wata yarinya can." Dukansu sauran sai suka juya yayin da suka kalli wannan yarinyar. To ɗaya daga cikinsu shi ba abin da yake guri kamar su je su taɓa wannan leda domin su ga menene a cikin wannan ledar. Yayin da ɗaya kuma yarinyar ce ta bashi tausayi saboda ta kasance yarinya ce ƙarama 'yar kimanin shekara 15. Ko na ce 'yan matashiyar budurwa ce, ba za a kira ta yarinya ba, ba za a kira ta babba ba. Tana ta zaune tana wasanta abinta. Sai suka ce mu je. Sai ɗaya ce, "Kai baka ga wannan yarinya yadda take da bala'in kyau ba? Ni gaskiya tsoron zuwa nake." Ɗayan ya ce, "Kai da Allah menene a ciki? Mu je kawai." Ai kuwa sai suka tafi cike da ƙwarin gwiwa, amma shi gaskiya na ɗayan yana jin tsoro. Haka nan dai yana bin su a hankali daga baya. A sanda a sanda, yayin da ɗaya daga ciki yake ta ware hannu yana murmushi yana waƙe haƙora. Da ka gansu ka ga zubin garori saboda ba su da kyau, ba su da ka gansu ka ga dai ba 'yan nan ba ne. Gaba ɗayansu 'yan ƙauye ne wanda ba su san ma me suke ba, amma fa da ka gansu ka ga basira. Sallama suka yi mata yayin da suka ce, "Assalamu alaikum." Ta ɗago kyawawan fararen idanunta yayin da ta zuba su a kansu. Ta ce, "Amin wa alaikum assalam. Su wa ke magana?" Yayin da ɗaya zuciyar shi ta buga nan take sai ya ɗan razana kasancewar bai taɓa jin kyakkyawan murya zazzaƙa irin ta ba. Ɗaya sai ya ce, "Ranki ya daɗe, me kike a nan gurin yayin da gurin babu kowa sai ke kaɗai? Ga magariba ta gabato, mu ma masallaci za mu, muna ta sauri." Sai ta yi dariya inda ta ƙara tafiya da zuciyar wani kyakkyawa daga cikinsu mai suna Maha. Ta ce, "Wallahi kuwa muna tafiya ne ni da yayata, sai ta ce bari ta je can ta dawo. Tun ɗazu nake jiranta har yanzu ba ta dawo ba. Ga ta bani ajiyar wannan leda." Sai ya ce, "Menene a cikin ledar?" Sai ya kai hannu zai ɗauka yayin da ta ce, "Me yasa za ka ɗauka? Ka san ko menene a ciki?" Sai dariya ya ce mata, "Kar ki damu, ko ma dai menene a ciki zan duba sai in gani." Sai ta ce, "Okay to." Sai ya sa hannu ya ɗauka. Yana ƙoƙarin ɗagawa yayin da na ƙarshen wanda yake jin tsoro ya ce, dama shi ɗan Fulani ne. Sai ya ce, "Haba Giɗaɗo, don Allah yanzu tsakani da Allah kuna ganin yarinya tana a zaune sai ku ɗaga mata abinta, haka ake fi sabilillahi? Yanzu kun kyauta? Kawai kuna ganin yarinya ku ɗau abu ku ɗaga, ni gaskiya tsoro nake ji, zan tafi masallaci ne domin gashi can an fara kiraye-kirayen sallah." Yayin da ɗayan ya ce, "To shikenan, kina ganin kin ji, bari mu je mu dawo masallaci tunda kin gan shi gashi kusa da ke can kina." Sai nuna mata da ɗan yatsan shi ya ce, "Bari mu je mu dawo, in ya so sai daga baya mu zo mu ji ya za a yi, ina yar uwar taki take sai mu gaya miki." Sai ta ce, "To shikenan, ba damuwa." Yayin da bai bata ledar ba sai ya saka aljihunsa suka tafi yayin da bai san ko menene a ciki ba. Suna tafiya cikin masallaci yayin da suka je yin sallah. An kabbara, kowa ya kabbara ana sallah. Ashe wannan leda akwai wani ƙatoton ƙursungumin ƙadangare a ciki. Yayin da ya zirare ya zirare ya fito daga aljihun shi. Yana tafiya yana tafiya cikin mutane ana ta jam'i. To kawai ba sai ya kama ƙafar wannan ɗayan ba, yana bi yana bi yayin da ya riƙe shi saboda shi ya gan shi. To wannan mai tsoron dai shine a baya, yayin da shi ya ɗau maciji ya ɗau ƙadangaren sai ya tilla wannan na bayan shi.
Da ya zabura ya zuya, sai sallar da ya bari kenan, ya fita da gudu yana, "Gida ya saka min haka, ya saka min haka, ya saka min haka," ya fita da gudu. To, a nan za mu kawo muku ƙarshen wannan labari, sai mun ci gaba a labarin cewa Sarauniya Jidda shine sunan labarin. Domin jin cikakken wannan labari, ku bi mu a YouTube channel ɗin mai suna Usaina Madubala. Na gode.